Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Sadaka sha'iru iz qala, wa zai bani bayan annabi? Wannan mawaki ya faɗi gaskiya. Wato bayan zancen Allah da zancen Annabi Muhammadu, in kana neman zance mafi gaskiya to ka nemi wannan wanda ya ce To wannan wato mu yan uwa abinda muke son duniya ta sani, wanda kuma muke son masoya manzan Allah ba makiya ba su sani, shine Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya taimaki kakannin kakanninmu, ya taimaki kakanninmu, ya taimaki iyayenmu.
man aluzu bihi siwaka.
Annabi ya taimake mu tun muna ciki ba haife mu ba, bayan an haife mu ya taimake mu. Jiya sallallahu alaihi wasallam ya taimake mu, manzo Allah yau ya taimake mu, gobe zai taimake mu, jibi zai taimake mu. War haka cikin taimakon manzo Allah muke, gobe zai taimake mu, jibi zai taimake mu, Allah ya raya mu gata zai taimake mu. Za mu je kabari a nuna shi a ce ma taqulu fi hadal abdi, ya taimake mu, mu ce huwa Abdullahi wa rasuluhu. Za mu je ranar tashin kiyama, mu je wajen Adamu ya ce Adamu taimake mu, ya ce ba zan iya ba. Nuhu taimake mu, ya ce ba zan iya ba. Ibrahimu taimake mu, ya ce ba zan iya ba. Musa taimake mu, ya ce ba zan iya ba. Isa taimake mu, ya ce ba zan iya ba. Sai mun je gurin Abul Amdadi Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu ce Annabi a taimake mu. Manzo Allah ya ce ana laha, ana laha, zan taimake ku. Jiya na a duniya na taimake ku, yau kuma ba zan juya muku baya ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ya akramal khalqi mali man aluzu bihi, ya mafificin halitta, ba mu da wanda za mu fake da shi siwa ka bayan kai. Inda hudusil hadithil amim, lokacin da bala'i ya zo ya game. To fa ku sani, walai ya dika rasulullahi jawuka bi, kana neman masoyi mai cika alkawari wanda baya juyawa masoyinsa baya, shine annabi. Walai ya dika rasulullahi jawuka bi, annabi alfarmakka ba za ta taba kuntata a ce ba mu shiga ciki ba. Idal karimu tajalla ko ta halla bismi muntaqim. To wannan baituka na al-Imam al-Busiri wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya faɗe su a hadisi, al-Imam al-Busiri ya wake su a hadisin da muka karanta yanzu. To mu kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ne, ja'altu raja'i fil ladhi huwa hadiri, ni duk fata na da burina da abin da nake kwaɗayi nake ƙauna na sanya shi ne akan wanda koyaushe yana tare da ni baya rabuwa da ni, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine ba Abil Qasim al Mahid Dalali wa Nasir, shine baban Alqasim sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Al Mahid Dalali, annabi ne mai share dukkan bata, wa Nasiri, manzo Allah ne mai taimako na.
Muhammadu Nasiru kenan.
Muhammadu Nasiru sallallahu alaihi wasallam.
Akwai rubuce a jikin rauda, a cikin
rauda. Da qabdin wa bastin, inda shiga kunci ko na shiga cikin yalwa yayewa, la u'amilu ghayrahu, bana burin kowa ya taimake ni in ba Annabi Muhammadu ba. Wani ima silahi, madalla da wannan makamin nawa, lil aduwi, wanda muke sukan maki da shi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Al aduwil mukabiri, maki mai girman kai, in ya taro sai ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana banga banga, duk abin da zai yi sai ya zaman tofa sayunfiquna summa takunu alaihim hasaratan summa yughlabuna, saboda albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Walladhina kafaru ila jahannama
Wallazina kafaru ila jahannama yusharuna, za ka da yanzu duk wanda baya neman taimako Annabi dan wuta ne. Yau kowaye shi. Iza hada ghairi uddatan wa aram raman, in kaga wani na ni ya tanadi makaman yaƙi, ya tanadi rundunan yaƙi, fa hasbi rasulullahi an kulli nasir. To mu mai taimakon mu wanda ya isar mana shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To nan dai saboda Maulana Shehu Ibrahim har ya zo wani guri da yake munajati yake cewa alam tutilil jili fawqa muradihi, annabi ai mun ga ka ba si da Abdul Qadir radiyallahu ta'ala anhu sama da abin da yake nema, bila kulfatin izjitahu bil bashairi, ba tare da wani wahala ba lokacin da ka zo si da Abdul Qadir da manya manyan bisharori. Alam tansibi shaykhat Tijani khatiman, annabi ba kai ka naɗa Shehu Tijjani kace shine khatimul auliya'i kai mai rawani ba, wa alaitahu fawqa shuyukhil akabiri, kace Shehu Tijjani na ɗaga ka duk wani shehi da tsekonsa ya kai tseko, Shehu Tijjani ya take shi. Qadami hadha ala raqabati kulli waliyin, ko qadamaya radiyallahu ta'ala anhu. To fahal laka fi dhal abdi duna ta'ahulin manalu Fayumsi uddahu bil hanasiri sallallahu bil khanasiri. To gashi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da shi da masoyansa su ma suna fatan abin da aka ba Sidi Abdulkadir, abin da aka ba Shehu Tijjani na taimako, su ma a basu. To ya Rasulullahi, wannan madadi naka da mun gan shi jiya, mun gan shi yau, mun za mu gani gobe, za mu gani jibi, za mu gani gata, za mu gani citta, in Allah ya raya mu za mu gan shi ranar tashin kiyama. To annabi kar a bar wannan madadi ya yanke mana.
Amin.
Allah ya kara wa manzo Allah wasila da fadila sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Ni dai yanzu tun da na ga Sheikh Abul Fatihi ya su kwani baitoci kusan 10 ya fassara, to ni ma sai a banni na ɗan taɓa.
An baka dama. Kai shi.
A ɗana kaɗan
A yayi
A banni na ɗan taɓa.
saboda
Ai yau umsiyatul ahibba ne.
Shehu Muhammad Nasir ya fassara mana baitoci biyu daga cikin ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadisil amimi walai yadiqa Rasulallahi
akwai karatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
jahuka bi. Abinda Imam al-Busiri yake faɗi shine walai yadiqa Rasulallahi jahuka bi, ya Rasulallahi har abada alfarmanka ba zai kuntata ga barina ba, ma'ana ba zai taɓa yiwuwa a ce bana da wato space na wajen da zan shiga cikin alfarmanka ba. Izil karim, lokacin da Allah alkarim tajalla ya bayyana bismi ko tahalla ya yi ado bismi da sunansa na almuntaqim, yana nufin ranar alkiyama. Ya Rasulallahi ina tsammanin baiwanka da kyautanka da cetonka ba zai zama babu ni a ciki ba. Fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilman lauhi wal qalami. Fa inna min judika dunya ya Rasulallahi, duniya wa darrataha da kishiyanta lahira, min judika duk daga cikin kyautanka ne, daga cikin baiwanka ne. Abinda aka gani na duniya shine Alfazazi ya ce tatihu bihi duniya wa ukhra wa barzakhu, da duniya da lahira da barzahu duk tana tunƙaho ne da Annabi Muhammad.
Wa ukhra wa barzakhu. Sallallahu alaihi
Domin idan mutum ya zo duniya ya ce ba dai ba annabi ba, ba dai so annabi ba, ba zai nemi taimakon annabi ba, to zai mutu da baƙin ciki. Yana shiga kabari kuwa zai tarar da manzan Allah, a nuna masa annabi a ce ma za ta kulu fi hazal abd, me kake faɗi dangane da wannan bawa?
sallallahu
Masoyi sai ya ce haza rasulullah, wannan shine Annabi Muhammadu da muke neman cetonsa.
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Wanda yake wasa da annabi kuma sai ya ce a ni bani neman taimakonka, bani neman taimakonka, je ka abinka, taimakon Allah nake nema. Nan kuma fayudrabu bi maqma'atin min hadidin, a bige shi da guduman ƙarfe sai gabobinsa sun shiga cikin juna.
maqma'atin min hadid. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan haka yake, haka wa ukhra ranar lahira. Ranar lahira duka da a zo ne a tsaya a gaban Allah ana neman Allah Ubangiji ya kawo mafita, sai an zo ga manzan Allah, to a lokacin ne al'umma da su samu mafita. To shine fa inna min judika duniya, duniya tana daga cikin baiwanka, wa darrataha da kishiyanta lahira, wa min ulumika yana daga cikin iliminka ya Rasulullah ilmin lauhi, ilimin lauhul mahfuz, wal qalami da ilimin qalam. So da yawa wasu sukan ce to in aka ce ilimin lauhul mahfuzi da ilimin qalam suna cikin ilimin annabi, me ake nufi kenan? Ai ingantaccen hadisi ne wanda ƙarƙashin wannan ayan na summa dana fatadalla fakana kaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha.
Fakana kan kusan
Wannan ƙarƙashin fa auha ila abdihi ma auha, idan ka duba Ibnu Jariri Tabari ya kawo tafasir na malamai akai, ya yi istidlali da ingantaccen hadisin Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu anhu wanda kuma al-Imamu Tirmizi ya rawaita.
da al-Imam Tirmidhi ya rawaita.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da na yi mi'raji Allah Ubangiji ya dafa ƙirjina sai aka buɗe min ilimin farko da na ƙarshe gaba ɗaya na gansu na san su, da abin da ma baya cikin ilimin farko da na ƙarshe. Wani ruwayan atani Allahu ilmal awwalina wal akhirina wa zadani alaihi, shine wa min ulumika din ilmin lauhi wal qalami, yana daga cikin ilimin ka ya Rasulullahi ilimin lauhul mahfuz da ilimin qalam. Imam al-Busiri ya ce ya nafsu la taqnadi min zallatin azumat innal kaba'ira fil gufrani kallamami. Ya ke raina la taqnadi, karke ɗebe tsammani, min zallatin daga kuskure da laifuka, azumat wanda suke da girma, ma'ana zunubai da kaba'ir, mutum kar ya taba ɗebe tsammani, domin innal kaba'ira manya-manyan zunubai fil gufrani wajen gafaran Allah kallamami kaman yan ƙanana ƙanana ne.
Allah idan yana son bawa, idan bawa ya rabu da Annabi Muhammadu, to laifinsa duk girman laifin yakan zama ƙarami a gurin Allah. Sabila da Allah Ubangiji babu kabira, la kabirata iza qabalaka ihsanuhu wala sagirata iza qabalaka adluhu, inji Ibnu Ata.
Hasbunallah.
Yace babu wani kabira idan Allah ya fuskance ka da ihsaninsa, sannan kuma babu wata sagira idan Allah zai maka hukunci da adalcinsa. Shine walayyadi ya nafsu la taqnadi, ya ke rai karki ɗebe tsammani, min zallatin, daga laifi, azmat wanda ta girma, innal kaba'ira, lalle manya manyan laifuffuka, fil gufrani, wajen gafaran Allah, kallama mi kaman kanana ne. Yace la Allah rahmata rabbi, watakila rahaman Ubangiji na, hina yaqsimuha, lokacin da yake kasa ta yake raba ta, ta'ati da ta zo ala hasabil isyani, gwargwadon yawan laifuka na, fil qasami, wajen kasan Ubangiji da rabon Ubangiji.
Yayi yawa.
Ma'ana idan ina kyautata zaton Allah idan zai yi rabar rahamansa, to zai bani nasa rahaman ne gwargwadon laifuka na. Shine yana daga cikin wuridan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Allahumma magfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Ya Allah, rahamanka da gafaranka yafi zunubaina yawa, kuma kwaɗayin da nake yi daga rahamanka yafi kwaɗayin da nake yi daga ayyukana. Shine la Allah rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qasami.
Ta ce ala hasabi.
Ya rabbi waj'al raja'i, ya Allah ka saka tsammani na.
To baiti biyu na fassara.
Sai na ƙara ɗaya zuwa biyu. Sai me yasa baka tsayar da Sheikh Abdul Fatih ba da yake dan yana karanta diwani?
A ta yanzu baiti biyu ya rage. Shalfati Ya bar yayi idafa ne akan maudu'i.
Yayi idafa ne akan maudu'i.
Eh, kai kuma a cikin maudu'in ne kake ta duk da ba ni son na katse ka yau rana ne kan na katse ma masoya farin cikin su.
To bari fassara wannan baitin ɗaya da na gabansa shikenan.
To shikenan, tafaddal tafaddal tafaddal.
Ya rabbi, ya Ubangiji, waje alraja'i, ka saka tsammani na, ghairu mun akisin ko gaira mun akisin, ba wanda zai zamo akasin abin da nake zato ba, ladaika, a gurinka.
Gaira.
Waje alhisabi, ka saka hisabi na, gaira mun khazimi, ba abun kunyatawa da tozartawa ba. Ma'ana ya Allah, duk abin da nake tsammani ina son ka tabbatar. Ya Allah, hisabi na ka saka hisabi ne na masoya manzan Allah. Dan hisabun masoya manzan Allah ga kafansu ga na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai babu wani cika fayil.
Allah
Ana zuwa annabi zai ce waɗannan nawa ne su shigo sahuna. Don mu burin mu shine ranan alkiyama ba mu burin komai a gurin Allah in banda ya bar mu da manzan Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu neman komai a gun Allah ranan alkiyama face Allah ya bar mu da manzan Allah, annabi kuma ya yarda mu masoyansa ne, ya yarda mu yan rakiyansa ne. Ko ba haka ba? Ya rabbi waje alraja'i gaira mun akisin ladaika waje alhisabi gaira mun khazimi wal bi abdika fi daraini inna lahu sabran mata tad'u al ahwalu yanhazimi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shek, naga ka zaku sosai, ka ci gaba insha Allah.
Na ga kana so ka gangaro ne ka bi ta kan shi alfati. To alhamdulillah, wato alhamdulillah Sheikh Junaid ya shayar da mu bayan kwankwaɗan da muke daga cikin baitocin da shi Alfati ya karanto mana, wanda duka idan kun kula baitoci ne wanda duka suke wato sa masoyi ya ji yana cikin nishaɗi idan an faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wato wannan baitoci da nake son ɗan yi ta'aliki akan kaɗan saboda baitoci biyu kawai ya rage, wanda kusan addu'a ne wanda sai mu mika shalfaci daga nan ya rufe mana baitocin da Sheikh Junaid ya karanto mana.
Ban gane ka miƙa mashi Abul Fati ya rufe ba.
Ta ai ka gama karatu ai yanzu a baiti biyu ne ya rage.
Akwai saura ai. Kai da ka karanta sauran baitocin gaba ɗaya? Ba baiti biyu ba ne.
To shikenan.
Ka karanta biyun sai ka bani na cika sauran.
To shikenan.
A'a, ni ne wallahi ai khatimatul huffazi din.
A
Ni ne ra'isul jalasa, sai na yi ma kowa izini yayi magana.
to shikenan. Na ji shikenan.
Amma ni ne miskul khitami ai ko?
Yanzu shikenan, yanzu bari in yi magana minti 2.
Ni dai na fahimta sabila da wannan maudu'in yau akan ya akramal kalki ne ake wannan fiskegeniya. To dukkan mu annabi ya san da mu.
To manzo Allah. To
Sallallahu alaihi wasallam habiballahi.
Muna neman taimakonsa.
shikenan, sallallahu alaihi wasallam.
To a nan yan uwa, na ga yan uwa ga baki ɗaya haƙoran kowa a waje yake saboda suna jin irin abin da Allah yake yi don manzan Allah. Wato abin da ya faranta min rai daga cikin baitocin da Sheikh da ya karanto, ana ta magana wasu su ce an yi duniya dan annabi, wasu ma suna ganin kamar laifi ne a ce ka ce Allah ya yi duniya dan manzan Allah. Al-Imam al-Bukhari yana gaya mana cewa wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fa inna min judika dunya wa darrataha. Duniyan gabaki ɗaya ɗaya ne daga cikin kyautar manzan Allah, ɗaya ne. Wa darrataha, lahira shine kishiyar duniya, shi ma ɗaya ne daga cikin kyautar annabi Muhammadu. Idan ka ga rayuwa ta yi kyau a duniya, to kyauta ne na manzan Allah. In ka ga rayuwa ta yi kyau a lahira, Shi ma kyauta ne na annabi, domin shi ɗin ne Allah ya ce yana shiryarwa, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Sai in ya shiryar kafin mutum ya samu. To shine wa min ulumika ilman lauhi wal qalami. Wannan maganar duniya cewa an yi shi dan manzon Allah ko kuma mun samu dan annabi, manzon Allah yana gaya mana cewa duniyan nan bata kai gwargwadon fukafikin sauro ba. Da a ce ta kai fukafikin sauro girma a wajen Allah, da kafiri ko ruwan da zai sha ba zai samu ba. Ashe girman manzon Allah sallama ya fi ƙarfin duniya. Girman annabi sallallahu alaihi wasallama babba ne, babba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa min ulumika ilman lauhi wal kalami, sai ke magana cewa wato la'alla rahmata rabbi hina yaksimuha ta'ati ala hasabil isyani fil qasami. Wato rahaman Ubangiji idan ya zo zai raba ta, Allah sai ya duba girman laifi, sai ya kalubalanci laifin da girman rahamarsa. Wannan wasu sahabbai saboda wannan abin da Allah sa ta musu, kamar irin mutum ya duba kissosin irin su Hatib ibn Abi Balta'a, wanda suka samu yaƙin Badar, suka samu asbaqiya, suka samu kyauta daga Allah kai tsaye. To sai ga Ubangiji yake cewa if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. To shine al-Imam al-Busiri yake faɗi daga cikin wannan baitin. To baiti na gaba wanda su ne wato na ƙarshe da nake faɗi, duka dama kamar yadda muka faɗa, wa'innan baitoci ne wanda Imam al-Busiri munajati tsakaninsa da Allah, sannan kuma da addu'o'i da buri da yake nema. Duk abin da Busiri yake nema wajen manzo Allah ya ƙare sa a cikin wannan wajen, ya ƙare faɗin duk abin da zai faɗa. Sai yake cewa wal dubbi abdika fi daraini inna lahu sabran mata tad'uhu al ahwalu yanhazmi. Ya rasulullahi, ka tausasa ma bawanka fi daraini, a duniya da lahira, ya zama duk abu inna wani annabi ka sa hannu, inna wani a wajen Allah ka shige mini gaba, in koyi ko ina kake ya rasulullahi ka zamo ina tare da kai. Domin me yasa wannan bawa naka Busiri, inna lahu, lalle a tattare da shi yana da wata irin zuciya wanda a duk lokacin da musiba ta tunkaro shi yana samun karaya, amma idan ya tuna yana tare da kai annabi sai ya sake samun ƙarfi. Sai da manzo Allah sallama, duk wanda ya tuna da ubangida to babu abin da zai zo ya daga masa hankali.
Walimla wa izzul abdi izzu maliki
Walimla wa izzul abdi izzu malikihi. Wai Shehu radiyallahu anhu yake cewa yaya za a yi mu ji damuwa bayan darajan bawa darajan mai gidansa ne? Ala ya rasulullahi warfa shikayati ilaika wa hali ma tara al-abda sawida wa hajal muslimina ahaltuhu ilaika fadibtu an-nafsa hurram musarmada.
wa hali ma tara wa hadul muslimina ahaltuhu ilayka hurran musar.
To ai ka gama.
To a nan na ƙarshe sai ce wa zalli suhbi salatin minka da'imatin. Allah kai salati ya zamto mamako kaman girgije wanda ta dinga zuba da'imatin ta dawwama har tashin kiyama. Alan nabi ga shugaba sallallahu alaihi wasallam bi munhallin da ruwa wanda ke kwarara wa munsajimi da wanda kuma yake mai
Na rufe shi kenan.
Shine ra'isul jalsa, kai
tattaruwa da wasakin ruwa da ruwa wanda yake zuzzubowa ya zo ya dawo.
Raisul jalsa.
Maran na hat azabatul bani rihu saban, matukan azabatul bani a rihu saban, iska na sanyin safiya, ranna hat azabatul bani ta saka wato gezan bishiyan ararrabubbi shine wato Albani kenan, ya zamto tana kadawa.
Zangon bani Marisa.
Tana kadawa, kaga da safe irin bishiya yana kadawa ɗin nan. To matukan zai ci gaba da kadawan Allah adadin wannan kamshin iskan da ke shiga ke fita, Allah ke wa manzon Allah salati. Wa atrabal isa, matukan kuma hadil isi mai kora raƙumi a jeji, domin da Laraba idan yana kora raƙumi sai ta masa yabo, ya yi ta kirari, ya ta kiɗa, sai ga raƙumi sai nisan tafiya yawa.
Hadda'i suke kiran mai suke kiran abu.
To sai ya ce matukan akwai hadda'i din da yake waƙa din, sai ce wa atrabal isa hadil isi, matukan mai kora raƙumai yana iya sawa ya rera yaban da raƙumi zai ji daɗi, yana takama yana bishara. Ya ce ya Allah ka ci gaba da salati wa shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Amma kai haka ya rabbi bil Mustafa ne a gaban.
Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al ƙarami.
Lana ma mada wasi alkarami sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rabbi ya Allah bil Mustafa da annabi Muhammadu, dan girman annabi Muhammadu Allah balligh maqasidana, duk abin da muke buri Allah kai, duk wani abu da muke so Allah ka yi mana, amma bil Mustafa saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Me yake cewa?
Lana.
Waghfir lana, Allah ka gafarta mana mamada duk abin da muka aikata, kuma wa mayati da abin da zai zo.
Mamada wa ma ya
Ya waƙa
Ya wasi alkarami, ya wanda karamcin sa mamako, tabaraka wa ta'ala. To Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anu yana shi
wannan yana baiti na takaitawa. Famalli lahu kaffaika ya
ya kaira sindidi famalli lahu kaffaika, annabi ka cika masa tafinka, wato ba tafina ba, tafina yan ƙanana ne.
khaira fi
To in annabi zai bani kyautan ya bani daidai da gwargwadon tafinsa.
fahabhu ala miqdari
Miqdari kaffika Mustafal baraya ata Allah ya khafu zawala.
ka Mustafa baraya.
To annabi ka ba mu.
Eh, kafin ka wuce nan, wannan hadisin ina so ina yawan kawo shi. Wai na Sayyidina Abubakar, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ran kiyama za a shiga aljanna mutum 70,000 so 70,000 al'ummansa. Sai na Abubakar sai ce ya Rasulullahi ka ƙara mana.
Ya ce a ƙara mana.
Bai fice ka roƙi Allah ba, ka ƙara mana. A ruwayan haka ta zo. Manzo Allah ya sake ce an ƙara dubu, kowane 70,000 da 70,000. Ya sake annabi zidna. Manzo Allah ya sake ce an ƙara kowane 70,000 da 70,000.
Ruwayan kuma ta ce haka yake yi ko?
Sai na Abubakar ya ce zidna. Sai manzo Allah sai shiru. Sai na Umar ya ce haba sai na Abubakar, ka bari mana, ai manzo Allah ya ce Allah zai ƙara, annabi da kace ƙara, annabi sai haka ya yabo, sai haka ya ci ko tafin hannunsa ya haka. Sai na Abubakar sai ya ce ina ruwanka Umar, in manzo Allah ya ce duka mu shiga aljanna. Sai na Umar ya ce to ai sai na Abubakar tafin hannun manzo Allah ɗiba ɗaya za ta kai mu duka aljanna.
La ilaha,
Allahu akbar.
Annabi sai ce sadakta ya Umar.
Fa habhu ala miqdari kaffika Mustafal baraya ata Allah
la ilaha.
Hada Allah ya kafu zawala.
ya khafu zawala. To Allah ya mana haka saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Wala mu shubra yana cewa aghisni aghisni, ya rasulullahi aghisni aghisni, a kawo doki, a kawo doki, mun haminna ya annabi Muhammadu.
Sallallahu mai suna mun haminna.
Sannan wadarikan annabi ka riske ni gana a cikin wani hali ko sallallahu alaihi wasallam li ahwali abdin ghairi ahdika ma qabil, wato wanda in dai ba abu daga wajenka ba ya rasulullahi, wannan bawan baya bukatan komai.
Wato mu duk abin da muke nema a gun annabi muke.
Yace a gun manzo Allah, atatruku abdan la yuhibbu siwakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba za ka juya mun baya ba bayan ka san bayan kai bana son kowa. Sallallahu alaihi wa sallam ala su'i halin fa huwa la yabtaghil iwad. A kowane irin hali, sawa'un mai daɗi ko mara daɗi, bana neman canji da annabi. Mu sai sa karan kumullahu, in hali mai daɗi muka shiga annabi, in hali mara daɗi muka shiga annabi, fi kullil ahwali muna tare da manzo Allah.
Shehu ma cewa yayi samaniya alqul wajhi ghayru mukaddarin harumu wa abdu da'iman
Dalqul waji gairu mukaddarin harumu wa da'iman lam ukammada. To ka san me yasa karan kallahu abin da yasa wato Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu mu wato yana ɗaya daga cikin wato kaman hali da sabon manzo Allah suke tsintan kansu misali a fagen yaƙi. Zaka ga waɗannan sahabban suna kwaɗayin wato a filin yaƙi wajen daga, amma zaka ga kawai koyaushe kwaɗayinsu da begensu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In sun shiga tashin hankali komai annabi Muhammadu, in sun shiga cikin jin daɗi kamar yadda muke yanzu shi ma annabi Muhammadu, in sun shiga kowane irin yanayi manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
Wannan abin saboda me sa wato sun fahimci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yanfakku anillah tabaraka wa ta'ala, saboda dama ya gaya musu, ya ce musu inna ma yut'imuni rabbi wa yasqini wa abitu indahu.
abitu inda rabbi
To inda abitu inda rabbi, annabi ya ce inda abitu indahu ɗin nan, to in ka je wajen wanda yake koyaushe yana tare da Allah fi maqadisin, to kaman kana tare da Allah.
Fi maq'adi sidiqin inda maliki
Wai na Sayyidina Ali ne radiyallahu ta'ala anhu, balantana manzo Allah.
ana jalisu man zakarani, balle manzan Allah.
Ka gane Sayyidina Ali ne yake cewa wai an ce ya Imamu musibu sun mana yawa, wannan musibar ta zo, wannan musibar ta zo, Allah yana ta jefan mu da kifiyoyin musibu. Sai aka ce ya za mu kauce wannan kifiyoyin? Sai ya ce to kun bi juwarin rami, ka zama a kusa da mai jefawa,
Ba zai jefi kansa ba.
tabaraka wa ta'ala. To shine juwarin rami din, ka gane manzo Allah shine mihrabul, wato mihrabul wujudi, rami kuma.
Kaga mihrabin rami
To in ka shiga jikin annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya fita target ne, kowai inda ya fita a cikin mihrabin annabi target ne.
duk wanda ya fita a wannan mihrabin target ne, kowai.
To manzo Allah shine mihrabin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
fa innaka mihrabul wujudi wa wajhuha innaka babul wasl
Wa wajhuha,
Wal wasl lil mutahaqqiqi innaka babul
amma sai lil mutahaqqiqi, sai lil mutahaqqiqi, yawa sai wa yan haƙiƙa. Ya rasulullahi adrikna, annabi ka riske mu sallallahu alaihi wasallam, fa innaka babul wasli, annabi kai ne ƙofa na saduwa wa Allah.
Duk wanda kaga ya je gurin Allah ba ta annabi ba, ɓarawo ne. Wa anta babullahi ayyumri'in atahu min ghayrika la yadkhulu, ko wafahu min ghayrika la yadkhulu, shine man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ta kaina ni ne aljisru bainallahi wa bain ibadihi. Manzo Allah shine gada.
Silatul wasli bainal
Eh, war silatul wasli bainal ibadi wal haqqi, manzo Allah kenan.
Wannan wani irin suna ne ga manzo Allah?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Silatul wasli.
Bainal wal khalqi, bainal haqqi wal khalqi. To haka yake wallahi akar kallah. To sai yasa muke gaya wa 'yan uwa,
Ya man huwa al-fatih.
Duk wanda yake wasa da lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya kuka da kansa, ya kuma san cewa babu shakka, babu shakka, babu shakka akwai ran da zai zo yayi hawaye. Mu abin da muka sani wani 'yan baituka ne aka ramaka lamun afuwa. Ahmadal mi'ida'u, Ahmadal mi'ida'u, haka suke cewa mi'ida'u Ahmad Ya nabiyal baraya, ya azimas sajaya, ya karimal adaya, Ahmadal mi'ida'u, Ahmadal mi'ida'u, Ahmadal mi'ida'u, ya hakimal qadaya, ya dalilal hadaya, ya jamilan nawaya, Ahmadal mi'ida'u, Ahmadal أحمد المئداء، يا جليل المزايا، يا مزيل الأزايا، أحمد المئداء، أحمد المئداء، أحمد المئداء، أحمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
al-mi'ta'u. mi'ta'u.
Alamin. To wallahi wato mu gaba ɗaya lokacin mu sadaukarwa ne ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya Sayyidina Rasulullahi, mun zamo mun tashi a cikin ƙaunanka, kuma ƙaunanka bai taɓa rabuwa da zuciyarmu ba, kuma ba mu taɓa tsammanin aikinmu zai sadar da mu da Ubangiji ba in babu kai. Ba mu taɓa wadata daga barinka ba ya Rasulullahi, ko da na sakan ɗaya, kuma ba mu taɓa tsammanin muna da wani abin da zai wadatar da mu ga barinka ba. Don haka ya Rasulullahi, ka saka mu cikin inayanka da kulawanka. Ya Rasulullahi, ka riske mu lokacin da damuwa ya ritsa mu. Ya Rasulullahi, ba mu da ta cewa sai dai mu ce maka mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode ya Rasulallah. Kalmomin bakinmu ba zai iya biyan ka ba, yaban harcen mu.